Assalamu alaikum warahmatullah. Masu biyan mu a wannan channel ta Arabiya TV, barka sai kasancewa da ku a cikin sabon darasi. Kamar yadda kuka sani, channel ɗin Arabiya TV an ƙirƙire ta ne domin koyar da harshen Larabci ga 'yan uwa masu sha'awar koyon harshen Larabci ta hanya ingantacciya mai sauƙi, ta inda muke kawo muku darussa akan ƙa'idojin koyon Larabci da kuma hanyoyi simple da zaka iya rubuta Larabci ko ka karanta rubutun Larabci ko da baya da wasulla. Saboda haka kai ƙasa ka danna alamar subscribe, domin hakan shine zai bada damar da mun ɗora sababbin bidiyo akan sabon darasi, YouTube su aika ma da saƙon sanarwa. Sai dai kada ka manta, za ka iya bada gudunmuwarka ta hanyar yin sharing ɗin wannan bidiyo zuwa ga dukkanin wasu friends naka da 'yan uwa da ka sani suna da sha'awar koyon harshen Larabci. Idan ka yi haka, ka bada gudunmuwarka sosai wurin koyar da harshen Larabci, kuma wannan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wurin ganin mun kawo muku sababbin darussa. Mu shiga a cikin darasinmu kai tsaye. Darasinmu na yau a cikin Nahawul Wadih zai yi magana ne akan ajza'ul kalima. Idan aka ce ajza'ul kalima a cikin yaren Larabci, to kamar a ce part of speech ne a cikin yaren English. Saboda haka shi ma yana nufin sassan magana kai tsaye. Shine aka ce alkalimatu salasatu anwa. Ita dai kalma ta kasu gida uku. Wato a cikin yaren Larabci kalma ta kasu gida uku kenan, akwai three part of speech waɗanda za mu yi magana kansu. Za mu kiranyo su bayan ɗaya, sa'annan mu zo da bayani kansu. Na farko akwai ismun, wato shine suna, wanda kamar idan za mu kwatanta shi a cikin Turanci za mu ce noun kenan. Za ku ga idan ai comparing ɗin shi, abin da zai ba mu kenan. Na biyu akwai fi'ilun, wato shine aiki, kamar mu ce verb kenan a cikin yaren English. Wannan za mu iya comparing ɗin shi da verb. To wannan shine fi'ilun, aiki. Wa harfun, akwai harafi. Idan ka duba za ka ga cewa sun cika su ƙwaya uku, wato ismun wa fi'ilun wa harfun. Waɗannan su ne ajza'ul kalima na Larabci, wato sassan magana a cikin harshen Larabci, waɗanda za mu zo ɗaya bayan ɗaya mu yi bayani akan kowane ɗaya daga cikinsu. Kenan idan ka ji an ce kalima a cikin harshen Larabci, ya nuna cewa ba za ta tsallake ɗayan abubuwa guda uku ba. Wato zai kasance ko dai ya zama ismun, ko ya zama fi'ilun, ko kuma ya zama harfun. Domin wannan shine nau'uka na kalma guda uku da muke da su a cikin yaren Larabci. Sai mu ɗauki na farko daga ciki, wato ismun. Idan muka ce ismun, za ka ga cewa fal ismu kullu lafzin yusamma bihi insanun aw haywanun aw nabat aw jamad aw ay shay'in akhar. Wato suna shine dukkan wani lafazi da za a iya ambaton mutum ɗan adam da shi, aw haiwan ko kuma dabba, aw nabat ko tsirrai, aw jamad ko kuma sandararrun abubuwa kamar katako, aw ay shay'in akhar ko kuma dukkanin wani abu za a iya ambaton shi da wannan suna, to yana ƙarƙashin ism. Kamar dai yadda yake a cikin English a ce noun is a name of person, place, animals or things. Kaga duka wannan ɗaya ne da na cikin Larabci kenan. Sai sashe na biyu daga cikin sassan kalma aka ce akwai alfi'il, shine wal fi'il kullu lafzin yadullu ala husuli amalin fi zamanin khas. Shine dukkan wani lafazi, duk wata magana da ke nuni akan faruwar wani aiki akan wani zamani keɓantacce ko cikin wani zamani keɓantacce, ana kiranta fi'il. Shi ma fi'ili nan gaba za mu zo mu ga cewa shi ma akwai nashi kashe-kashe a ƙarƙashin shi waɗanda suke sun ta'allaka da fi'ili. Wanda yake kamar da muka sani a cikin Turanci akwai past tense, akwai present tense, akwai present continuous tense. To haka shi ma fi'il kamar yana nufin shi ma ƙarƙashin shi muna da fi'ili mudari'i, muna da fi'ili madi, muna da fi'ili amri da dai sauran bayani. Sai sashi na uku daga cikin sassan magana, ajza'ul kalima, wanda shine harf. Aka ce wal harfu kullu lafzin la yazharu ma'anahu kamilan illa ma'a ghairihi. Abinda ake kira harafi, in ka ji an ce harafi a cikin Larabci, to shine dukkan wani lafazi da zaka yi wanda la yazharu ma'anahu, wanda ma'anar shi ba za ta fita ba, ba za ta bayyana ba kamilan a cike, illa ma'a gairihi, sai tare da wani shi. Duk abin da ya kasance haka nan, to ana kiran shi harafi a cikin lugar Larabci, wato a cikin yaren Larabci. Saboda haka yanzu za mu kawo misalai domin kai tsaye a fahimci abin da muke nufi a cikin wannan sabon darasin. Misali na farko aka ce Rakiba Ibrahimul hisan. Rakiba Ibrahimu alhisan. Ibrahimu ya hau doki. Misali na farko kenan da muka kawo a cikin wannan rakiba Ibrahimu alhisan. Ibrahimu ya hau doki. Sai misali na biyu, yuda'ibu Isma'ila alqitta. Yuda'ibu Isma'ila alqitta. Isma'ila ya tunkuɗe a kyanwa, wato ya tunkuɗe mage kenan, shine yuda'ibu Isma'ila alqitta. Isma'ila ya tunkuɗe kyanwa ko ya ije kyanwa ko ya ije mage. Sai misali na uku, yahsudul fallahu alqamha. Manomi yana girbe alkama. Yahsudul fallahu alqamha. Manomi yana girbe alkama. Kun ga wannan duka misalai ne wanda za mu yi bayanin abin da ake nufi daga ƙarshe bayan mun ƙara kawo misalan. Sai na huɗu aka ce ta'akulu shat fulan wa shi'ran. Ta'akulu shatu fulan wa shi'ran. Akuya tana cin gyaɗa da kuma sha'ir, ko kuma wake da sha'ir. Ana ce wake ful kuma ana ce ma gyaɗa fulan, duk ana ambaton su haka, da kuma sha'ir wa sha'iran da sha'ir. Sai misali na biyar, sami'tu nasiha, na ji nasiha. Sami'tu an-nasiha, na ji nasiha. Sami'tu nasihata, na ji nasiha. Misali na biyar kenan wanda muka kawo a cikin wannan, wanda idan muka sake ɗagawa muka kawo a cikin misali na shida, za ka ji cewa yasdi'un nur fil hujra. Yasdi'un nur fil hujra, kam a ce haske yana shigowa a cikin ɗaki. Yasdi'un nur fil hujra, haske yana shigowa a cikin ɗaki. Sai misali na bakwai shine tajris safina alal ma. Tajris safina alal ma. Tajris safinatu alal ma. Jirganyar ruwa tana tafiya a kan ruwa. Jirgin ruwa yana tafiya a kan ruwa, shine tajri as-safinatu alal ma. Jirganyar ruwa tana tafiya a kan ruwa. Sai misali na takwas, hal tuhibbu safar, shin kana son tafiya? Hal tuhibbu safar, shin kana son tafiya? Idan kuka duba duka waɗannan misalan da aka kawo, wanda za mu yi bayanin su yanzu kai tsaye, za ku ga cewa idan muka zo muka yi kwatta hilla, za ku ga cewa a misali na farko, rakiba Ibrahimu alhisan, za ku ga cewa rakiba fi'ili ne, domin idan aka ce hawa, kaga hawa aiki ne, fi'ili kuma yana nufin aiki. Da haka kaga rakiba ya hau, to ya hau kuma aiki ne, shi wannan hawan aiki ne. Ibrahima kuma Ibrahim ya san kowa, Ibrahim ya san Ibrahim suna ne. Saboda haka kaga mun samu me? Mun samu fi'ilun kuma mun samu ismun. Alhisana shi ma ismun ne, sunan dabba ne, doki, kowa ya san doki suna ne. Saboda kaga rakiba fi'ilun, Ibrahima ismun, alhisan shi ma ismun. Kun ga kenan mun samu nau'i biyu daga cikin nau'ukan kalima, mun samu fi'ilun, mun samu ismun. Me ya rage muna? Harfun. Bari mu diba a cikin misali na bakwai, gashi nan tajris safinatu alal ma. A jirgin ruwa yana tafiya akan ruwa. Za ka ga tajri yana tafiya ko yana gudu. Tajri yana gudu fi'ilun ne, as-safinatu ismun ne. Amma da za ka duba kalmar alal ma, za ka ga cewa ala harafi ne, saboda me? Alal ma akan ruwa, ala akan. Kaga kalmar akan, kaga kalmar ala ba zai yi ka fahimci ma'anarta ba, dole sai an haɗa da alma, an ce alal ma akan ruwa. Saboda haka kalmar ala harafi ce, tunda an ce wal harfu kullu lafzun la yazharu ma'anahu illa ma'a ghairihi. Shi harafi shine dukkan wani abu ko wani lafazi wanda ma'anar shi ba za ta bayyana ba sai tare da waninsa. Kaga kenan ma'ana ala ba ta iya bayyana sai tare da alma, saboda haka ala harafi ce. Kai ma kanka kai da aka ce ala aka ce akan, to akan me? Kaga kana buƙatar ƙarin bayani. To wannan.